Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa juz'in sa na 8 shafi na 520 daidai ya ce tashin farashi ko saukar farashi wani aiki ne na Ubangiji. Allah ne yake halittar tashin farashi, shi kuma yake halittar saukar farashi. Yace aikin Allah ne shi kadai, ba wani mutum da ke da hannu a ciki. Abin yana da alaka ne da mashi'ar Allah da kudurar Allah. Daidai shi Allah madaukakin sarki yakan sa tashin farashi dalilin saban da mutane suke mashi. Idan mutane suka dinga saban Allah da yin shirka da yin bid'a da yin ayyukan asha na sabo, sai Allah sa farashi ya tashi. Yakan kuma saukar da farashi sanadiyar kirkin wasu bayan Allah managarta, masu tauhidi, masu sunna, masu kiyaye shirka, masu kiyaye yin bid'a, shirka da Allah. Sanadiyar wasu bayan Allah sai Allah ya saukar da farashi. Kaga dai aikin ne na Allah. Daga sukar gwamnati, shukar shugabanni game da tashin farashi ko tsadar abubuwa ko tsadar rayuwa, wannan bai kamata ba. Yace yadda abun yake, kamar mutum ne ya kashe wani, dama Allah ya sa ran nan wanda aka kashe zai mutu, amma sanadiyar mutuwar sai Allah ya sa ta ga wani sai ya kashe shi. Yace to haka abun yake, farashi tashin shi ko saukar shi daga hannun Allah ne shi ke yi, amma sai ya sa sanadiyya saban mutane. Saukar farashi ya sa da'a da biyayyan mutane, sai zama sanadiyar saukar farashi, sabo kuma ya zama sanadiyar tashin farashi. Haka yan uwa, kada su ruda ku da surutun gwamnati ta ki kaza, gwamnati ta yi kaza, an samu rashin tsaro, an samu talauci, an yi kaza, ana yunwa, ana wane ne. Ba aikin gwamnati ba ne, aikin Allah ne.